Karfe 7 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 6 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 16 da kuma 22.
Ka misali.
Mai sauraro, barkanmu da safiya da fatan mun wayi gari lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Yau ne shugaban Najeriya Tinubu da mafi yawancin gwamnonin ƙasar ke cika shekaru 2 kan karagar mulki. Namibia ta nemi Jamus ta biya ta diyyar 'yan ƙasarta da ta yi wa kisan gilla sama da shekaru 120 da suka gabata. Hakanan za ku ji cewar ɗaruruwan Falasɗinawa sun wawushe kayan abinci a wani rumbun adana kayayyaki na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke Gaza. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Yau Alhamis shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ke cika shekaru 2 kan karagar mulki bayan rantsuwar kama aiki da yi a rana mai kamar ta yau cikin shekarar 2023. La'akari da yadda ra'ayoyi suka bambanta tsakanin 'yan ƙasar akan manufofi da sauye-sauyen matakan wannan gwamnati, ya sa muka nemi tsokacin Comrade Ishaq Jafar Dalhat Gandun Albasa, mai sharhi kan lamuran yau da kullum a Najeriya.
So da farko dai za ka iya cewa lokacin da gwamnatin nan ta karɓi ragaman mulki a 29 May, in za ka iya tuna a ranar da shugaban ƙasa ya karɓa da inda yi magana cewa tallafin man fetur babu shi. To daga nan ne aka fara samun taɓarɓarewa musamman akan ɓangaren tattalin arzikin ƙasa. Shi kuma idan ka kalli ɓangaren tsaro, gwamnati za ka iya cewa ta tinkari abin wala Allah ko bata sami cikakkun mashawarta da za su ɗora ta akan ainihin yanda matsalar tsaron take ba, ta tinkari harkar tsaron. Idan ka kalla za ga tun daga wancan lokacin harkar tsaro ba za ka iya cewa an samu ci gaban da ake so a samu ba. Dalili kuwa za ka ga wasu ta'addanci suka ƙara fitowa, kamar maganar da ake Lakurawa, Mamudawa da irin harkar banditry da ya ƙaru a lokacin da wannan gwamnati ta karɓa. Da haka akwai koma baya musamman ɓangaren harkar tsaro, tattalin arziki da kuma harkar ilimi da 'yan ƙasa suka sami kansa a ciki a wannan shekara 2.
Comrade Ishaq Jafar Dalhat Gandun Albasa kenan. To hatta matakin jihohi ma a Najeriya, gwamnoni da dama ne aka rantsar da su a irin wannan rana shekaru 2 da suka gabata. Daga cikinsu akwai gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris. Abdullahi Idris Zuru shine mai taimakawa gwamnan jihar ta Kebbi ɓangaren yada labarai da kuma tsare-tsare. Ya bayyana wasu daga cikin sauye-sauyen da jihar ta samu a cikin waɗannan shekaru 2.
Allah subhanahu wata'ala ya albarkaci gwamnan jihar Kebbi da hikima na haɗa kan duka dattawa da 'yan siyasa. Haka ma ya ba shi dama na gudanar da ayyukan da Allah ya nufe shi da gabatarwa ta fannin ilimi, a inda ya gaji bashin kuɗin 'yan makaranta wanda suke sun kai sama da biliyan 5, sannan ya gina wasu makarantu da wurin 300 ko ya sabanta wurin dubu da wani abu. Ya kammala secretariat wadda take da girman ɗauka fiye ma'aikata 25,000. Sannan ɓangaren lahiya ya gyara asibitoci kuma zai haɓaka wasu ya mai da su referral, wato kamar teaching hospital. An haɓaka aikin noma saboda shine gwamna na farko a tarihin jihar Kebbi da ya sau tirelar taki sama da 500 ya raba ma manoma kyauta. Ya sau famfon ban ruwa mai aiki da hasken rana wurin 10,000 ya raba manoma kyauta. Ya sau power tiller, ita ce ake kaftu da ita. A power tiller guda tana aikin ƙato 100, kuma ya ba su kuɗi da za su ƙara sayan wasu abubuwa da suke buƙata.
Abdullahi Idris Zuru kenan. To rahotanni daga jihar Neja da ke tsakiyar Najeriya sun nuna cewar mutane da dama ne suka rasa rayukansu a wasu hare-hare da 'yan bindiga suka kai ƙauyukan da ke ƙaramar hukumar Munya, inda suka ƙona gidaje da satar kayan abinci da shanu sama da 200. Bayanai sun nuna cewar 'yan bindigan sun kai har-haren ne a ƙauyukan Zazzaga da Cibani da kuma Kunci, inda a garin na Kunci suka ƙona sansanin jami'an tsaro na JTF bayan da suka fi ƙarfinsu a wajen. Mazauna garin sun ce sun sanar da hukumomi yadda 'yan ta'addan ke kwarara yankin, amma kuma ba su komai a kai ba. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda shine shugaban ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO, Ya jagoranci bikin cika shekaru 50 da kafa ƙungiyar, wanda babban manufarta shine bunƙasa tattalin arziki da kuma kyautata mu'amala a tsakanin ƙasashen yammacin Afirka. Bikin, wanda ya gudana a birnin Legas, ya samu halartar manyan baƙi, ciki har da shugabannin ƙasashen yankin huɗu, wato Gini Bissau da Liberia da Saliyo da kuma Togo. To sai dai kamar yadda wasu suka yi, wato ba kamar yadda wasu suka yi hasashe ba, ƙasashen nan uku da ke ƙarƙashin mulkin soji na yankin Sahel AES, wato Burkina Faso, Mali da kuma Jamhuriyar Niger, duk sun ƙauracewa wannan taro na birnin Lagos. Yayin da ya rage ƙasa da makonni 2 a gudanar da bikin sallar layya, da alama gwamnatin Jamhuriyar Nijar ba ta da niyyar ɗage matakin haramta fitar da dabbobi zuwa ƙasashen ƙetare da ta ɗauka kwanan baya. Wani lamari da a yanzu haka ya soma tayar da hankalin ƙungiyoyin makiyaya a ƙasar. Malam Usman guda ne daga cikin masu sana'ar sai da dabbobi a jihar Agadez, ya yi kira ga gwamnati da ta sake duba matakin.
Hana wadda da aka yi, gaskiya mutane sun ɗan taku. Kama an kundi ba hana wadda aka yi, wallahi a ce ba a fita da dabba. Gaskiya dabba ba wani rajiya ba ne. Wallahi tun da cikin kasuwa shi ga sunan rago na kuɗi gari. Yanzu mutum da jika 60 ragon da zaka samu ba wani rago ba ne ba babba. To gwamnati kawai ta saurara mana domin ya kamata ko da fatan mu guda ne ga gwamnati. Saboda 'yan kasuwanni suna jin daɗi, kuma talaka kuma ana an rage a ɗan samu dai a ɗan buɗe hanyar nan, saboda sauran maye maye 'yan kasuwa an buɗe hanya ko mu yara mun ji daɗi. Saboda dole sai na gaba da kai ya samu sannan kai na baya ka samu. Kawai a rangwamta a rangwamta.
Malam Usmanu guda daga cikin masu sana'ar sai da dabbobi a jihar Agadez kenan.